Ko da ma kuwa ba wai ƙara gashi ba ne, ko da wanda yake da sanƙo iya so gashin gurin ya fito, ko kuma wanda gashin ta yake ciccirewa, ko wanda gashin shi yake ciccirewa, insha Allah wannan haɗin an yi amfani da shi, wannan gashi zai tofo da izinin Allah. Ko da wani amosari ne ko kuma wannan da duk abin da yake faruwa na gashi, insha Allah an yi amfani da wannan haɗi, in Allah yadda za a samu waraka da izinin Allah. Wayannan abubuwa ba komai ba ne, kamar yadda muka sani. Na farko dai akwai ginshiƙin maganin, shine man zaitun. Man zaitun kowa ya sani, iya shi kaɗai in kana amfani da shi, insha Allah gashin ka zai kyau, zai gyaru. Sai na biyu shine man kwakwa. Man kwakwa shi ma kowa da kowa ya sani, ko da iya shi kaɗai kake amfani da shi a gashi, insha Allah zai gyara ma gashin ka sosai da sosai. Kuma da so samu a samu kamar irin waɗannan da muke sa fotunan su, saboda su gaskiya ingantattu ne, an yarda da su duk duniya, ba inda ba a yarda da wannan mayuka ingantattu ba ne. Sannan na biyu akwai kamfanin Himani. Kamfanin Himani su ma mayuka ne waɗanda kamfani ne wanda an yarda da su sosai da sosai, suna yin abubuwa masu kyau. Sannan na uku shine man zogale. Man zogale kowa da kowa ya sani, iya gyara fata, shi ma iya gyara gashi, duk wani abu da ake buƙata a jikin ɗan adam, insha Allah an yi amfani da shi ana samun waraka da izinin Allah. Sannan abu na huɗu akwai mahabbatu sauda. Mahabbatu sauda ko da ba iya gashi ba ma mun sani ana amfani da shi ta ɓangarori da dama shi ma, saboda an ce iya maganin cuta 100 ba ɗaya. An ce ma iya maganin duk wata cuta ta duniya, amma banda abu biyu, banda tsufa, banda mutuwa. Saboda haka shi ma ana so a haɗa shi a cikin wannan man gashi da za a haɗa insha Allah. Sannan abu na biyar za a samu castor oil. Kowa da kowa ina tunanin da ya san castor oil. Castor oil shine ake cemar man gelo. Man gelo insha Allah shi ma za a iya samu a haɗa shi a cikin wannan man gashi. Sannan abu na shida za a samu man almond oil. Shi ma insha Allah an haɗa a cikin wannan abu zai ba da abin da ake so da izinin Allah. Wayannan abubuwa shida su ne abubuwan da za a haɗa a taƙaice insha Allah. Wayannan abubuwan an haɗa su, man gashi ya haɗu. Za a haɗa su a gauraya su a waje ɗaya, sannan a yi amfani da su wajen shafawa. A duk lokacin da mutum yake so ya fara amfani da shi, in mace ce an fi so sai ta tsefe kanta, ta wanke shi, sannan tana shafawa. Duk lokacin da zaki shafa yake ɗan ƙara wanke kanki, sannan ki shafa. A kullum ana so mace ta shafa aƙalla sau biyu, kamar da safe da daddare, da safe da daddare. To da izinin Allah a cikin sati ɗaya zaki ga abubuwa sun canza, gashin ki zai gyaru, zai yi kyau, zai daina zubewa, kuma zai ƙara tsawo sosai fiye da yadda ba kya tunani. Kamar yadda muka sani, kowa da kowa, duk wata mace yanzu tana ado da gashi. Saboda haka wannan haɗi insha Allah in an yi shi za a samu waraka ta wannan ɓangaren da izinin Allah. Wannan shine bidiyon namu a taƙaice. Muna ba da haƙuri da in wannan shine zuwan ka channel nan na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu akan lokaci da zarar mun ɗora su. Na gode, daga ni naku Sani Adamu Ahmad. Na gode.